Suke masu hankali. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa: hadhihi hiya ad-dunya qad irtahalat mudbira, wa hadhihi hiya al-akhiratu qad aqbalat qad irtahalat muqbila, wa likullin minhuma abna, fakunu min abna'i al-akhirah wa la takunu min abna'i ad-dunya, فاليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. Haka Sayyidina Ali yake faɗa, yake cewa ga dai duniya nan ta juya, ta ba da baya, ta tafi, ta kama hanya, ta tafi, za ta je zuwa ga ƙarshenta, ga kuma lahira nan ta taho, ta rikako ga dangadan. Kowace ɗaya daga cikinsu tana da 'ya'ya, akwai 'ya'yan duniya, akwai 'ya'yan lahira. Ce fakono min abna'il akhirah, ku zamo 'ya'yan lahira, kada ku zamo 'ya'yan duniya, ku zamo 'ya'yan lahira. Ku sani yau yau ne ranar aiki nan duniya kenan, ba a nan za a yi hisabi ba, a nan aiki ake yi, amma gobe ita ce ranar hisabi. A ran nan kuma babu maganar wani aiki, ba wanda zai ce a ranar bari ya yi wani abu da zai samu lada, an gama rufe wannan ƙofar. Saboda haka bawa irin wannan gudu da duniya take yi, ya kamata ya zanto mai yi wa kansa hisabi, mai yi wa kansa bincike. Falyakun ahaduna ashadda muhasabatan li nafsihi min ash-shariki ash-shahih li shariki. Yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa, ɗaya daga cikinmu ya riƙa yi wa kan hisabi da bincike da lissafi fiye da yadda abokin kasuwanci yake yin lissafi da abokin kasuwancinsa. Kada ka san kun haɗa dukiya kuna juyawa da wani, duk bayan ɗan lokaci za a zo a zauna a yi lissafi, a ga inda aka hau, inda aka faɗi, inda aka ci riba, inda aka samu tangarɗa. To ka zama kana yi wa kanka hisabi akan ayyukanka fiye da yadda wannan shariki yake wa sharikinsa hisabi. Sai na Umar yana cewa: hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinu a'malakum qabla an tuzanu, wa zayyinu liyawm al-'ard al-akbar yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Yake cewa ku yi wa kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi, tun kafin ranar da za a yi muku hisabi ta zo, ranar da Allah ce: wa nada'u al-mawadin al-qist li yawm al-qiyamah wa la tuzlamu nafsun shay'a in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Tun kafin wannan ranar ta zo da Allah zai baje mizani, ma'aunai na adalci, a ranar Ubangiji shi da kansa zai yi hisabin. Wa kafa bina hasibin. Ranar da za a bijiro da aikin mutum kaɗan da babba da ƙarami wanda baya tsammani. Wa wudai alkitab wa tara almujrimina mushqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Ranar da Allah subhanahu wataala zai bijiro da dukkan wani aiki da kai, ƙarami da babba, kafirai da manyan masu laifuka su riƙa mamaki, wani irin littafi ne wannan da baya barin kowane irin abu ƙarami da babba sai ya bujuro da shi. Duk abin da suka aikata suka same shi a halarce, an halarto musu da shi, gashi a gabansu. Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake jan hankali akan cewa mu tsaya mu riƙa tunanin gobanmu. Gobanka ba shine gobe Asabar ba, a'a, gobanka lahira.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Gobanka yadda ka san gobe ba wahala ta zo, to haka alkiyamar take. Ita Allah kira gobe. To ka duba ka ga me kai dan gobe, wani abu ka shirya wa gobe. Zaka ka kiyaye Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ka kiyaye ranar da za a bayar da kai zuwa ga Allah. Duk abin da mutum ya aikata to a ranar zai ganshi. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowane rai zai zama jingina ne na abin da ya aikata. Ba abin da zai ƙwace shi sai aikinsa. Babu abin da zai ƙwace shi sai aikinsa. To irin wannan tafiyar yini, wato rana da wata, aya ce daga cikin ayoyin Allah, kuma izina ce, wa'azi ne, darasi ne. Yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Haka Allah ke jujjuya dare da rana, akwai ibra, akwai izina, amma ga masu hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan shekara da muka shiga ta zanto ta fi wacce muka bari, ta fi ta wajen addininmu, ci gaban addininmu da kwanciyar hankalinmu da walwalar rayuwarmu. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya iya mana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya hanyoyin kawo ƙarshen halin da muke ciki a ƙasar nan da sauran ƙasashen musulmi. Ubangiji ya sanya wannan shekara da muka shiga ta zanto shekara ce da za mu cika zukatanmu da farin ciki a cikinta. Allah ya yi mana dukkan wani abin da ya fi ƙarfinmu. Kamar yadda aka sani, wannan wata na Al-Muharram ɗaya ne daga cikin watanni huɗu masu albarka, masu alfarma. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah ce adadin watanni a wurin Allah 12 ne, su ne adadin watanni na shekara, a cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma. Allah ce wannan shine addinin hanya miƙaƙƙiya, kada ku zalunci kawunanku a cikinsu. Allah ya hana a yi zalunci a kowane lokaci, amma ya keɓance wani lokaci da hani na musamman, saboda zalunci a cikin watanni masu alfarma ba daidai yake da zalunci a cikin wasu sauran watanni ba. Abinda ake nufi da zalunci ana nufin ayyukan saɓan Allah. Duk wani abin da za ka aikata na saɓan Allah, to ko ka zalunci kanka ko ka zalunci wani ne. Saboda haka Allah ce ku guji zaluntar kawunanku a cikin waɗannan watanni, saboda dukkan abin da za ka aikata na laifi a ɗaya daga cikin watannin nan guda huɗu masu alfarma, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bayyana su da kansa. Babu wani wanda ya bayyana waɗannan watanni masu alfarma sai manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗe su a dunkule, minha arba'atun hurum, a cikin su akwai huɗu masu alfarma. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini, hadisin Abu Bakra Nufai ibn al-Harith radiyallahu ta'ala anhu, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, as-sanatu 12 shahran, yace minha arba'atun hurum, thalathatun mutawaliyat, dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram والذي تدعونه رجب ورجب مضر بين جمادى وشعبان. Manzo sallallahu alaihi wa sallama yake cewa zamani ya juya kamar dai yadda Allah ya riga ya halicce shi a surarsa tun farko lokacin da ya halicci samai da ƙasa. Wato tun lokacin da Allah ya sama da ƙasa ya sanya kwanakin, wato watannin shekara 12. Annabi ya ce shekara watanni 12 ne, a ciki akwai watanni huɗu masu alfarma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa su, ya ce uku a jere suke da juna, thalathatun mutawaliyat, su ne Zulqa'da da Zulhijja da Al-Muharram. Sannan sai Rajab Wanda shi kuma shi kadai ne, shi yasa ake ce masa Rajabul Fard, saboda shi kadai ne ba tare da sauran. Sai Rajab wanda yake tsakanin Jumada da Sha'ban. Waɗannan su ne watanni huɗu masu alfarma wanda aikata laifi a cikinsu ba daidai yake da aikata laifi a kowane lokaci ba. Sannan ayyuka na kirki a cikinsu suna gaba da aiki a wato aikata ayyuka kyawawa a kowane lokaci. Allah yana ninninka lada ga wanda ya aikata kyawun aiki a waɗannan. Shi yasa ya tabbata sai Muslim ke tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama game da wani azumi ne ya fi lada, wace sallah ce ta fi lada, wani azumi ne ya fi lada, wace sallah ce ta fi lada bayan sallar farilla, wani azumi ne na nafila ya fi lada bayan azumin Ramadan. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce afdalus salati ba'da al-maktubati salatu fi jawfil layl, wa afdalu siyami ba'da Ramadan siyamu shahrillahi al-muharram. Sallar da tafi kowace, wato sallar nafila, annaflul mutlaq, wanda yafi kowanne ita ce sallar dare. Sannan kuma azumin da yafi kowanne bayan azumin Ramadan, wato na nafila, shine siyamu tatawwu al-mutlaq, shine azumi a wannan wata mai alfarma al-muharram. Saboda haka lokaci ne, mausim ne, lokaci ne, kaka ce ta ka samu abin da yake cikin wannan wata na alkhairi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ƙarshen shekara zai ƙare da wata mai alfarma, farkon shekara kuma zai fara da wata mai alfarma. Shekara ta ƙare da Zulhijja, kuma an ci kasuwar wannan ayyuka na alkhairi da yake cikin wannan wata. Sai kuma Allah ya buɗe sabuwar shekara da shi ma wata mai alfarma, kuma sanya alherinsa a cikinsa domin a ci kasuwarsa ga waɗanda suke da rabo. Saboda haka ka ribaci wannan dama. In daman can kana azumin muka, to ka sani cewa a wannan watan Allah zai ninninka maka abin da ya saba baka. In kuma baka yi, to wannan wata dama ce na ka ribaci abin da yake cikin wannan wata ta hanyar yin azumi. Shi azumi na farin na nafila babu wani wata da aka yarda a yi azuminsa daga farko har ƙarshe in ba Ramadan ba. Annabi yana azumi a bai taɓa cika kwata cikakke da azumi ba in ba Ramadan ba, sai dai Sha'ban yana yi da yawa a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ruwaito cewa yana yin wasu azumin muka a Muharram ba, amma kuma an ruwaito ya kwadaitar, an ruwaito ya kwadaitar da al'ummarsa akan wannan. Tambaye shi afdalu sawmi ba'da Ramadan, ya ce shahrullahi al-muharram. Amma abin da aka ruwaito ya azumta shi a ciki shine Ashura, 10 ga watan Muharram shine ranar Ashura. Ta ranar Ashura annabi yana azumtar ta tun gabanin yayi hijira, game da yake cikin Sahih Bukhari, hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa kanat Quraish tasumu Ashura fil jahiliyya wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu, falamma hajara an-nabi sallallahu alaihi wasallam samahu wa amara an-nas bi siyami. Da ban can annabi yana azumin sa tun kafin yayi hijira. To bayan yayi hijira, kamar yadda ya zo hadisin Abdullahi dan Abbas, Yahudawa ya samu Yahudawa su ma suna azumin, sai yake tambaye su dalilin da yasa suke yi. Suka ce ai wannan ita ce ranar da Allah ya kuɓutar da Annabi Musa alaihi salam daga Fir'auna da mutanansa. Saboda haka Annabi Musa ya yi azumi a wannan ranar, wato dan yayi godiya ga Allah subhanahu wataala. Fasamahu Musa shukran lillah fa nahnu nasumuhu. Don haka mu ma, in ji Yahudawa, suka ce wa muke azumi a ciki. Annabi ya ce nahnu aula bi Musa minkum wa nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mun fi ku cancantar Annabi Musa. Da haka annabi ya ci gaba da azumtarsa kuma ya ce wa al'ummarsa su yi azumi. A shekararsa ta ƙarshe ya yi ci alwashin cewa in Allah ya kai shi baɗi zai yi azumin 9 ga wata don ya saba wa Yahudawa da suke taƙaitawa akan 10. Sai yake cewa la in ishtu ila qabilin la asubanna tasi, idan har Allah ya kai ni baɗi to zan yi azumin 9 sannan in yi 10.
Kuma sai Allah ya karɓi ransa kafin lokacin. Sai ya tabbata sunna ce in kana da iko ka yi 9 ka yi 10, Tasu'a da Ashura. Wannan shine asalin wannan azumi. Wannan kuma shine abin da shari'a ta shar'anta wa al'umma su yi, ba zanga-zanga ba, ba fita a sa baƙaƙen kaya ba, ana wasu maganganu, ana zagin mutane, ana tsitsire wa wasu bayan Allah, ana cewa a ranar ne aka kashe Husaini. To ko a ranar ne aka kashe Husaini, ba Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ga abin da yasa yayi azumi, yayi shukran lillahi saboda Allah ya tsere da Annabi Musa, amma ba na bakin cikin wani abu ya faru ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa riƙon wata rana ta bakin ciki da aka riƙa maimaituwa ba, saboda shi bakin ciki ba a san a yi ta tuna shi, ba kamar farin ciki ba. Shi farin ciki shine ake son a tuna shi. Wa yawma idhin yafrahu almu'minu bi nasrillah yansuru man yasha. Shi farin ciki ana son a tuna shi, amma bakin ciki ba ne da ake so a riƙa tunawa da shi ba, domin zai sa mutane su shiga wani yanayi na ainihin bacin rai, na wasu kalmomi marasa kyau. Wani ma ya yi maganganu akan janabin Ubangiji subhanahu wata'ala, da yasa Allah ka bari kaza ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abubuwa na tashin hankali iri-iri a rayuwarsa, ya rasa masu daraja a cikin rayuwarsa, masu muhimmanci. Ya rasa amminsa Hamza lokacin da yake tsananin bukatarsa, ya rasa matarsa Khadija lokacin da yake cikin bukatarta, ya zo ya rasa wasu daga cikin iyalan gidansu irin su Ja'far ibn Abi Talib aka kashe shi. Ire-iren waɗannan yanayi, matansa, wasu daga cikin matansa suka rasu, irin su Zainab bintu Khuzaima. Cikin 'ya'yansa ya rasa 'ya'yansa, amma duk wannan bai zama wata rana ce da yake maimaita tuna ta ba, a zo a yi wani taro ko a yi wani biki ko a sa wasu kaya baƙaƙe ko a riƙa zage-zage ana faɗar miyagun maganganu. Annabi bai taɓa yin wannan ba. Haka nan Ahlul Baiti ba su yi wannan ba. Ahlul Baiti ba su riƙi ranar da aka kashe Sayyidina Hamza ranar tunawa da ita ba. Haka nan ba su riƙi ranar da aka kashe Ja'far a yaƙin Mu'ta ya shahada ranar tunawa da ita. Ba su riƙi ranar da aka kashe Sayyidina Ali ba. Haka nan Husaini ya riga Hassan mutu, abin Hassan ya riga Husaini mutuwa. Ba mu ga inda Husaini ya riƙe wato bakin cikin ranar kashe mahaifinsa ba ko ranar kashe ɗan uwansa, duk ba mu ga wannan ba. To kaga wasu daga baya su kirkiro wani abu kuma ya zama addini, wannan ba zai yiwu ba. Abinda duk bai zama addini ba a wancan lokacin a gurin waɗannan bayan Allah, to kuma ba wanda ya isa mai da shi addini. Ina jin a wannan karan azumin Ashura zai faɗo ranar Asabar. To ko da ya faɗo ranar Asabar sai a azumce shi. Kada a zauna a yi ta maimaita maganar da aka duk shekara sai an faɗa, mun faɗa, an faɗa, mun faɗa. Wanda duk yake so ya ji azumin Asabar in ya faɗo a irin haka ya koma karatukan da muka yi. Ina jin anan mun share awa guda muna karatu akan wannan. To da Allah kada a yi ta rubuto mun fatawa dan Allah. Karatun yanzu ba kamar da ba da in an yi karatu ba, yanzu ka je ka bincika za ka same shi. Kuma na san ‘yan uwa matasa za a ɗauko shi a ƙara shiyarin ɗinsa, a ƙara yaɗawa, in so kowa ya je saurara ya ji hukunci. Dan na san wasu za su fito su ce kada a yi, to kada kuma a sake dawowa a ce me za mu ci, da abin da za mu faɗa mun faɗa. Saboda haka ko da ya kama a wannan tasu'a za ta kama ranar Juma'a, Ashura kuma sai ta zanto ran Asabar. In ba mutum bai samu ya yi tasu'a ɗin ba, to kada ya ce ba zai yi Ashura ɗin ba saboda ta faɗo Asabar. Ka yi kayanka. Wani azumi ne wanda yake mai dalili, ba wai azumi ne saboda tana ranar Asabar ba, ba don tana ranar Asabar ba, don tana ranar Ashura. Kamar yadda take Arafa, in ta faɗo ranar Asabar za ka azumce ta don tana Arafa, kada tana Asabar ba. Allah ya samu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Na'am. To dai yasa za mu fassara wannan duka a wannan zaman. Allah ya ce wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Ubangiji ya ce haƙiƙa Allah ya taimake ku a yaƙin Badar a lokacin da kuke ‘yan kaɗan ko lokacin da kuke raunana. Allah ce fattaqullaha, dan haka ku kiyaye Ubangiji, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum tashkuruna, domin ku gode wa Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala kwatsam ya kawo batun yaƙin Badar wanda an riga an yi shi a lokacin da yake magana akan yaƙin Uhudu, wanda shine ayoyin da za mu karanta a gaba a cikin wannan sura duk tana magana ne akan yaƙin Uhudu. To a cikin batun yaƙin Uhudu sai Allah ya jeho maganar yaƙin Badar don ya tuna musu wata nasara da suka samu a baya. Idan a yaƙin Uhudu sun samu matsala, to su sani a baya can Allah ya taimake su, ya taimake su lokacin da ba su da yawa, lokacin da suke ‘yan kaɗan. Kamar yadda muka yi magana, shi Badar ɗin nan sunan wuri ne, sunan wuri ne, asali rijiya ce tsakanin Makka da Madina. A yanzu gari ne wanda yake babba da yake cike da jama'a. Tsakaninsa da Madina akwai wato tafiyar kilomita 155, tsakaninsa kuma da Makka tafiyar kilomita 310. Wato in za ka taho daga Makka zuwa Badar za ka yi tafiyar kilomita 310. Abin da ya kawo wannan yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da kuka sani da sahabbansa sun yi hijira, sun baro garin Makka sun zo Madina yayin da aka gallaza musu a Makka, aka hana musu sakat, aka cutar da su. Ya zanto dole su fito su yi hijira su nemi gurin da za su samu mafaka, da za su samu nutsuwa su bauta wa Allah. Nabi ya umarce su bayan Allah ya bashi izinin hijira, ya umarce su da su yi hijira zuwa Madina, shi ma ya yi hijira zuwa Madina. A lokacin da suka zo hijira ɗin nan, da yawa daga cikinsu duk sun bar dukiyarsu a Makka. Kuma kafiran Makka sun yi babakere, sun yi rabu ciki akan dukiyar musulmi, ƙwace musu gidajensu, sun ƙwace musu kayan kasuwancinsu, sauraka sun tafi da dukiyarsu. To akwai kasuwanci da Ƙurayshawa suke fita a haɗa dukiya a ba mutum ɗaya ya yi safara da ita ya je Sham, a je a sayar da kaya, a siyo wasu a kawo Makka, a sayar a ci riba a raba. To a lokacin Abu Sufyan shine yake jagorar wannan ayari na fatake 'yan kasuwa. To sun je sun ciwo kasuwa a Sham, suna hanyar dawowa za su wuce Makka. To hanyar su ta biyo za su biyo ta Madina ne sannan su wuce Makka. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban suka ji labari cewa ga sunan wato ayarin fatake 'yan kasuwa ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan sun dawo daga Sham, an ciwo riba kuma an sayo wasu kayayyaki na kasuwanci za a zo Makka. Sai Annabi ya ce to sahabbansa, to za mu fita mu je mu tare su mu kwaci wasu abu na dukiyarsu a madadin dukiyarmu da suka kwaci. To saboda haka aka ga Bai yi niyyar fita yaƙi ba, ya yi niyyar fita ne ya je ya tare waɗannan ayari a karɓi abin da yake hannunsu na dukiya, saboda a dawo da waɗanda aka ƙwace musu dukiyarsu a Makka a cikin muminai. Saboda haka Annabi bai fita da shirin yaƙi ba. Saboda haka ya fita ba su fi su 310 kaɗan ba, bid'a ta ashar, 310 kaɗan. Suna da raƙuma 70 da kuma dawakai guda biyu. Raƙumi ɗaya sai a samu mutum biyu uku su yi amfani da shi, wanda ya hau wanda ya tafi a ƙasa, in ya gaji shi kuma ya sauko wancan ya hau. Haka suka riƙa tafiya. Abu Sufyan labari ya je masa, aka samu wani ya je ya kwarmata masa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito taransa. Saboda haka sai canza hanya, hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suke zaton zai biyo tunda nan suka saba bi, sai canza ya koma ya zagaye, ya tsira da wannan ayari da wannan fataki da wannan kadara. To bayan ya koma sai kafin ya isa, lokacin da ya ji labari ya aika wa su mutanen Makka cewa su kawo masa ɗauki. To kuma daga baya da ya samu ya kuɓuta sai ya gaya musu cewa to ya kuɓuta, don haka in sun fito su koma. To a lokacin sai suke ganin sun riga sun fito da shiri, ba su koma ba. Sun fito sai sun je sun yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daman suna cike da haushinsa. Shi Abu Sufyan ya ba su shawara cewa daman ku fito ne domin ku ba wa dukiyar ku kariya. To yanzu mun samu mun kuɓuta, gashi ba mun kusa shiga Makka, don haka ku ku dawo. To amma ina, shedan ya riga ya musu, wato ya musu huɗuba, ya kada musu ganga ta shedana a kansu. Sau haka suka fita da niyyar za su je su kara da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yake cewa wala takunu kallazina kharaju min diyarihim batara wa ri'a an-nas wa yasudduna an sabilillah wallahu ma ya'maluna muhit. Wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum faqala la ghaliba lakum al-yawma min an-nas wa inni jarun lakum falamma tara'at al-fi'atan nakasa ala aqibayhi faqala inni bari'un minkum inni akhafu Allah inni akhafu Allah rabbal alamin inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Saboda haka shedan shi ya musu wannan huɗu ba. Allah yake cewa sun fita, kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nas, sun fita da fariya da girman kai don kuma su nuna wa mutane cewa sun isa. Waya sudduna an sabilillah, kuma suna tana mutane bin hanyar Allah. Allah ce yana kewaye da duk abin da suke aikatawa. Ce ka tuna lokacin da shaidan ya ƙawata musu ayyukansu, ya ce da su la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum. La ghaliba lakum al-yawma minan nas, ba mutanen da za su ci nasara za su yi rinjaye a kanku a yau. Wa inni jarun lakum, kuma lalle ni makocinku ne, ma'ana zan tsaya tare da ku kuma zan ba ku taimako. Falamma tara'at al-fi'atan nakasa ala aqibai, yayin da ƙungiyoyi guda biyu suka yi arba da juna, sai ya fita a guje, sai ya fita a guje ya tsere. Qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun, ce ni fa ba ruwana da ku, kuma ni ina ga abin da ku ba kwa gani. Inni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah, wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne. To haka Allah subhanahu wata'ala ya sa waɗannan ƙungiyoyi guda biyu suka haɗu ba tare da sun shirya haɗuwa ba, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mu'minai nasara duk da ƙarancin yawansu da kuma ƙarancin abin da suke tare da shi na makamai, amma Allah ya ba su nasara suka kashe manya-manyan kafiran Qurayshawa, manya-manya su Abu Jahal, su Umayyah ibn Khalaf, su Uqbah ibn Abi Mu'ayth, suka yi nasarar kashe su a wannan yaƙin na Badar, suka kashe wajen mutum 70. Nabi ya sa aka kwaso gawawwakin su aka jefa su cikin rijiyar Badar. Suka kama mutum 70 fursunonin yaƙi. A musulmi aka samu mutum 14 suka yi shahada. Allah ya ba da labarin kissar yaƙin Badar daki-daki a cikin suratul Anfal, wanda in Allah subhanahu wataala ya mana tsawon rai muka je za mu ji abin da Allah subhanahu wataala ya ambata. Allah ce fattaqullaha la'allakum tashkurun, to ku kiyaye dokokin Allah Da wannan nasara da Allah ya baku, ya baku galaba, ya baku nasara ranar Badar, to kuma sai ku yi godiya ga Allah ta hanyar ku kiyaye dokokinsa, ku yi abin da ya sa ku, ku bar abin da ya hana ku. Domin wannan shine ita ce haƙiƙanin godiya ga Allah. Haƙiƙanin godiya a shukur ba kawai yana tsayawa da fatar baki ba ne. Ashukur ana yin sa da fatar baki, ana yin shi da zuciya, ana yin shi da fatar baki, ana kuma yin shi da gaɓoɓi. Ita godiya ashukur ba alhamd ba, alhamd ita da baki ake yin ta, amma ashukur ana yin ta da zuciya, wato ƙuduri, ka riƙa jin cewa wannan abin da ka samu daga Allah ne, ba yin ka ba ne, ba dabarar ka ba ne, ba iyawarka bace, Allah ne ya baka. Jin wannan a ranka godiya ce ga Allah. Sannan ka furta da bakinka cewa kana yi wa Allah godiya, sannan a aikace ka nuna godiyarka ga Allah. I'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Zaka kai aiki da gaɓoɓinka dan ka nuna wa Allah subhanahu wataala godiya. Shi yasa a nan Allah ya ce fattaqullaha la'allakum tashkurun. Ku yi taqawa. Taqawa shine kai abin da aka umarce ka, ka bar abin da aka hana ka, shine taqawa. To ku yi aikin taqawa domin ku gode wa Allah da wannan. Wannan ba iya su kadai ba, ba iya su kadai ba mu'minan da suka halarci yaƙin Badar. Babu shakka ni'imar ta fi girmama a kansu, saboda sun samu wata falala da babu wanda ya same ta sai wanda ya halarci yaƙin tare da su. Shi yasa waɗanda suka halarci yaƙin Badar a cikin sahabbai daban suke, suna da fifiko akan wanda ba su halarce shi ba, ba su halarci wannan yaƙin ba. Shi yasa cikin taken da zaka ga ana yi wa sahabi a ce albadri, wanda ya halarci yaƙin Badar, domin Allah subhanahu wata'ala ya dube su ya ce i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, ku tafi ku yi abin da kuka ga dama na gafarta muku. Allah ya san da suwa yake, ba irin na ba irin ka wanda za ce i'malu ma shi'tum da an ga ta'asa. Ya san da suwa yake, ya san mutanen da yake magana da su, ya san irin shirin da yayi a tare da su da zukatansu. Ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah san me a zuciyar waɗannan bayan Allah. Ba cikin su wanda ya miƙe kafa ya ce ai ni na yi yaƙin Badar, don haka abin da in yi abin da nake so. A cikin firgici da tsoro suka koma ga Allah. Duk sanda suka ji ana maganar wuta ko aljanna hankalin su tashi yake. Sai na Abubakar yana ina ma ba a yi ni ba, ina ma ni wata itaciya ce, ina ma wani ɗan itace ne ni ba a yi ni ba. Ce shi ko ƙafarsa ɗaya ta shiga aljanna ba zai saki jiki ba sai ya ji ɗaya ta shiga. Haka suka rayu cikin tsoro duk da wancan magana da suka samu, sai na Usman, sai na Umar. To saboda haka su sun samu wata daraja da samun halartar yaƙin Badar. To amma ba su kaɗai abin ya faru ba, ya godiyar ta kama har mu mu riƙa yi wa Allah godiya akan wannan nasara. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan rana rana ce yawmal furqan, yawmal taqal jama'an. Wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jama'an. Yawmal furqan ita ce ranar Badar, ranar da Allah subhanahu wata'ala ya raba ƙarya da gaskiya, ya tabbatar da gaskiya gaskiya ce, ya kuma tabbatar da ƙarya ƙarya ce. Tun daga lokacin musulmi suka samu izza, tun daga lokacin aka daina ɗaga musu kara. Kowa zai taɓa musulmi a daidai lokacin sai ya lissafa dubu, sai ya lissafi, ba a riƙa haike musu ba yadda aka ga dama, daga sun samu nasara. Saboda haka godiya ce. Shi yasa Sufyan ibn Uyayna, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin littafinsa tafsirinsa, yake cewa ala kulli muslim an yashkura Allah fi nasri Badr, ala kulli muslim an yashkura Allah fi nasri Badr. Wajibi ne akan kowane musulmi yayi wa Allah godiya akan nasarar da aka ci ta ranar Badar, yayi wa Allah godiya akan nasarar da aka ci ta ranar Badar. Sai ya karanto wannan aya, wala qad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Wannan Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa duk wanda Allah ya wa ni'ima, to wannan wajibi ne a kansa ya lizimci taqwa, ya lizimci kiyaye dokar Allah subhanahu wata'ala. Ita nasarar Ubangiji da zai bawa bawansa kamata ya ta zama sababi ce da za ta sa ya kaskantar da kai ga Allah, Ya ƙasƙantar da kai ga umarnin Allah, ya miƙa wuya gare shi, ya yi biyayya ga umarninsa da haninsa. Kada wannan nasarar ta sa masa jiji da kai, ta sa ya riƙa ɗaga kansa, ya riƙa jin cewa shi wani ne ko ya isa. Kowace irin nasara Allah ya baka a cikin kowane lamari naka, cikin harkar kasuwancinka ne Allah ya buɗa maka, a cikin harkar shugabanci ne Allah ya buɗa maka, a cikin harkar ilimi ne Allah ya baka nasara, a kowace irin harka ce, a kowane cin al'amari ne da ka sa a gaba Allah ya baka nasara ya taimake ka a ciki, to kamata yi ka yi amfani da wannan nasarar ta zanto dalilin da zai sa ka ƙara komawa ga Allah, kuma ka riƙa ƙasƙantar da kanka, kada wannan nasarar ta sa ka riƙa jiji da kai, kada jin cewa Allah ya buɗa maka harkar kasuwancinka kana samu, wannan ya sa mai da kai ka zama mai ɗagawa da jin kai ba ya kai, kuma za ka iya taka kowa ba wanda ya isa. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, ganin ka wadatu ya sa maka ɗagawa, ko ka sa wani abu a gaba kana nema na alheri, kuma Allah subhanahu wataala ya baka nasara. Wataƙila ba kai kaɗai kake nema ba, amma Ubangiji subhanahu wataala ya hana sauran, kai ya baka. To kada ka yi amfani kuma da wannan wajen saba masa. Da yawa akan samu shedan ya sa wasu bayan sun yi nasarar samun abin da suke so, maimakon su gode wa Allah ya ce su yi taƙawa, sai su yi amfani da wannan wajen saban Allah. Muna gani sautari mutum ne yake neman aure, akwai wasu wanda suke takara da shi, amma Allah ya ba shi nasara ya kasa su, ya yi nasara ya samu wannan aure. To sai ga an zo an yi ta saban Allah a cikin wannan aure, ta saban Allah. Wani ya zauna shekara da shekaru yana son ya aure bai samu iko ba, wani lokaci Allah ya ba shi iko ya aure, maimakon ya yi wa Allah godiya sai amfani da wannan lokacin wajen saba wa Allah. Tara mawaƙa maza da mata a cakudu a event center, a yi ta bahallatsa, a yi ta abin da Allah subhanahu wata'ala yake fushi da shi, abin da annabi baya so, maimakon a gode wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shiga, da ya ci nasarar buɗe Makka, ya shiga garin Makka muta'ti'ar ra's, yana mai sunkuye kansa a sunkuye, kansa a sunkuye, yana karanta littafin Allah. Bai shiga da jiji da kai ba, da nuna isa da ɗagawa cewa shi wani ne wanda ya yi nasara akan abokan gabansa. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mana duk wata baiwar da Allah ya baka, duk wata nasara da ka samu a cikin wani al'amari da kake nema, to ya zanto wannan nasarar ta zama sanadiyar komawarka ga Allah ta hanyar yi masa godiya da taƙawa. Taƙawa ita ce haƙiƙatu shukri lillah. Ana neman haƙiƙatu shukur shine a samu taƙawa, a samu kiyaye dokar Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan Allah ce iz taqulu lil mu'minina, ka tuna lokacin da kake cewa mu'minai, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati munzalin. Alan yakfiyakum, ashe bai ishe ku ba, an yumiddakum rabbukum, ubangijinku ya kawo muku agaji, bi 3000, ya kawo muku agaji na mala'iku 3000, munzalina, waɗanda ake saukar da su. Wato ka tuna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da kake cewa sahabbanka kana musu albishir da cewa shin taimako da agaji na Ubangiji da zai kawo muku na mala'iku 3000 wanda zai saukar da su daga sama domin su taya ku yaƙi tare da mushrikai, wannan ba zai ishe ku ba? Ya ce minal mala'ikati, na mala'iku munzalina da ake saukar da su daga sama. Wanda yana nuna maka cewa mala'iku a sama suke, nan ne wajen zamansu, nan ne al'asal. Duk wanda ya sauko to wani abu ya sauko yi, an turo shi ne ya zo ya wani aiki, amma wajen zaman mala'iku samaniya ce. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, ba ma saukowa daga sama sai da umarnin ubangijinka. Sai Allah ya umarce su su sauko saboda wani aiki da ya turo su a kansa, kamar waɗannan mala'iku da Allah zai turo su su taya mu'minai yaƙi.
To kaga waɗannan an turo su ne su zo duniya saboda wannan aiki. Kuma wannan yana nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mu'amalanta sahabbansa a koyaushe. Mu'amala ce ta riƙa sa musu, wato riƙa kwantar musu da hankali. Duk wani abu in ya taso na firgici da tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ƙara tsoratar da sahabbansa. Ba zai ƙara zuwa cikin sahabbansa yana ta magana da za ta sa su firgita su tsorata ba. A'a, yana ƙara faɗa musu maganganu ne da za su ƙara kwantar musu da hankali, su sa su nutsuwa, su kawar musu da damuwa. Duk cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin yaƙin Badar hankalinsa ya tashi, ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a har sai da Sayyidina Abubakar ya tausaya masa ganin yadda yake ta addu'a har mayafinsa yana faɗuwa da kan kafaɗarsa. Amma duk da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai riƙe maganar da za ta sarewa sahabbansa gwiwa ba, bai riƙa cewa mun shiga uku ko sai mun yi da gaske, kai mutanen nan fa in ba mu yi da gaske fa za su murƙushe mu. A'a, wanda tsakaninsa ne da ubangijinsa, zai nuna wa ubangijinsa gazawarsa in ba da taimakonsa ba. A lokacin da yake magana da ubangijinsa yana cewa ya Ubangiji, in aka halakar da waɗannan 'yan tsirarin mutane to za a daina samun masu bautar ka a bayan ƙasa. Wanda zai faɗa wa tsakaninsa da mutane da ubangijinsa. Yayin da kake roƙon Allah subhanahu wata'ala, ka riƙa nuna tsananin buƙatar ka gare shi. Yana daga cikin adabud du'a, ladubban addu'a, kuma yana daga cikin hanyoyin samun karɓuwar addu'a. In kana addu'a, kada ka riƙa nuna cewa abu kaza ya ishe ka, ko kai ba sai ma kaza ba, ni in dan wannan ne Allah ba sai wannan ba, ni dai kaza. A'a, ka nuna kai cikin buƙata kake dumu-dumu, kuma kowane irin kai Allah zai taimaka maka ta kowace hanya, kowane menene Allah ya taimaka maka. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ni mai buƙatar kowane irin alheri ne da zaka kawo. Haka Annabi Musa ya ce ba, duk wani alheri min khairin, kowane irin alheri ne Ubangiji ina da buƙatarsa. Zaka nuna wa Allah gazawarka da kasawarka, ka nuna maskanarka, haka shi Ubangiji yake so. Yayin da bawa ya kai matuƙa wajen nuna ubudiyarsa ga Allah, shi bawa ne wajen a gaban Ubangiji, to a lokacin Ubangiji ya fi kawo masa ɗauki, ya fi kawo masa taimako. To amma da Annabi yake magana da sahabbansa, sai yake kwantar musu da hankali da wahayin da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. Alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min almala'ikati munzalin, ashe bai ishe ku ba Ubangijinku ya kawo muku agaji na mala'iku 3000 waɗanda ake saukar da su daga sama? Bala, haka ne, in tasbiru, in dai za ku yi haƙuri, wa tattaku, kuma za ku yi taƙawa, wa ya'tukum min fawrihim hadha, su zo muku, wato kafirai su auko muku da gaggawa a wannan lokaci, yumdidkum rabbukum bi 5000 min almala'ikati musawwimin, Ubangijinku zai ƙaro muku agaji na mala'iku 5000 masu yin alama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu cewa bala, eh haka ne, wannan 3000 na mala'iku in Allah subhanahu wata'ala ya sauka muku da shi, ai sun ishe ku. Ko duniya ce za ta haɗu wajen yaƙar ku, mala'ika ɗaya ya isa ya fatattake ta. Mala'ika ɗaya ya fi duk nukiliyar da ake magana. To nukiliya za ta ci mala'ika ne? To bare kuma mala'ika 3000. Bala ɗin nan yana jin eh wannan ya ishe ku, eh haka ne ya isa. Ba can tambaya ba ce, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al-mala'ikati munzilin? Bala, bala, eh ya isa, shine ma'ana. Amma in tasbiru, idan kun yi haƙuri cikin duk abin da ya wajaba ku yi haƙuri a kansa, wa tattaku, kuka lizimci taqwa, wa ya'tukum min fawrihim hadha, suka auko muku, kafirai su kuma suka auko muku da gaggawa a wannan lokaci, su kuma yumdidkum rabbukum, ubangijinku zai kare kuma bi 5000 min almala'ika, zai karo muku agajin mala'iku 5000.
Saboda haka daga mala'ika 3,000, Ubangiji zai ƙara adadin ma su kai 5,000. A nan musawwimin, akwai ƙira'a guda biyu. Akwai ƙira'ar musawwimin, ita ce ƙira'ar Hafs, ƙira'ar Ibn Kathir da Albasriyaini, Abi Amr da Abi Ja'far, sun karanta ta musawwimin, wato masu yin alama, wato mala'iku ne waɗanda suke yi wa kansa alama ko suke wa dawakansa alama. Wannan yana nuna jarumtarsu, ba sa ɓoye kansu, su mayaƙa ne, ba su yi wani shiga burtu ba yadda ba za a gane su. A'a, sun yi wa kansa alama ta su mayaƙa ne, shine musawwimin. Ko musawwamin bilwawis, ƙira'ar sauran makaranta, musawwamin, waɗanda aka yi musu alama, ko suke wa kansu ko aka yi musu alama. To kuka yi wannan, Ubangiji zai muku wannan. Akwai saɓani na malamai game da wannan ayar iz taqulu lil mu'minina, tana da alaƙa ne da wannan ayar wala qad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkuruna. Iz taqulu lil mu'minina, duka maganar dai yaƙin Badar ne. Zan haka ana maganar taimakon yaƙin Badar ne da Allah ya turo mala'iku suka taya mu'minai yaƙi, ko kuma a'a, tana da alaƙa ne da waccan ayar da muka fara maganar yaƙin Badar, wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Saboda haka idh taqulu lil mu'minina, saboda haka ya zama a wannan taimako da Allah yake magana na 3,000 da 5,000 a yaƙin Uhud ne. To malamai suna da maganganu guda biyu wanda za su zama matashiyar karatunmu insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin ko ka san Musulunci shine addinin da aka ƙididdigar cewar ya fi kowane?